Salatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirye-shiryenmu da muke gayyato baki domin tattaunawa akan abin da ya shafi rayuwa ko addini ko kuma abubuwan da suka shafi harkoki na yau da kullum, kama daga kiwon lafiya da kuma abin da ya shafi lauyoyi, sarakuna. Kamar yadda kuka sani, ko ina tafowa muke a wannan shiri. Yau cikin ikon Allah da yardarsa mun samu bakon wani matashi wanda suna ɗaya daga cikin waɗanda suke ba da gudunmawa a cikin wannan al'umma ta ɓangaren da idan aka yi bayani za ka tabbatar da wannan al'amari ya dame ka, ya dame ni, ya dame ki, ya damu al'umma, ya damu Najeriya, ya damu Afirka. Wannan matsala tana ɗaya daga cikin matsalar ta damu duniya. Wannan matsala tana ɗaya daga cikin matsalar da ta damu addini shi kanshi. Don wannan matsalar in dai akwai to addinin ma yana samun naƙasu. To wannan matashi na ɗaya daga cikin wanda suka yi tattaki zuwa wannan wato tasha ta ta Tilawa TV domin mu ji daga bakinsa, mu ji kuma manufofinsu, to kuma yaya suke gudanar da wannan ƙungiya. Da farko dai ina wa malamin salamu alaikum. An zo lafiya? Ya aka ji da al'umma? To masu kallon da sauraro za su so su samu cikakken sunanka da kuma inda kake da kuma inda ka zo.
Da farko sunana Umar Ibrahim. Na taho daga ni ɗan cikin garin Kaduna ne, sannan kuma ɗan Rigasa ne a nan cikin garin Kaduna.
To ga ku da wata ƙungiya wadda muka ga da alamu ta 'yan shaye-shaye ce, ko kuma mu ce masu yaƙi da ta'amuli da mugayen ƙwayoyi. A taƙaice ita wannan ƙungiya menene sunanta?
Wannan ƙungiya ita ce DFW, wato Foundation for a Drug Free World.
Malam Umar Ibrahim, ga shi ka zo ka gabatar da ita wannan ƙungiya ta foundation, kuma ga duka alamu ƙungiya ce wanda take wayar ma da al'umma kai, matasa, akan abin da ya shafi shaye-shaye da sauransu.
Eh, hakika haka ne ma.
To yaya ita wannan ƙungiya take? Daga ina ne reshen ta yake? Daga ina ta samo asali har ta zo nan Kaduna, har ta zo Hayin Rigasa?
Eh, wato wannan ƙungiya asalin reshen ta tana California, wanda Can ƙasar Amurka.
Na nake jin California. Ko au. To a America?
Eh.
Na'am.
To wannan ƙungiya mun haɗu da ita ne ta hanyar abokanmu wanda su ma suna ɗaya daga cikin masu yin ƙungiyoyi wanda ake kira NGOs, wato non-governmental organization. Ya mana introducing wannan foundation, muka je muka yi registration da su, wanda akwai coordinator na wanda yake jagorancin wannan ƙungiya. Bayan mun yi registration, suka ga yadda muke yin programs ɗinmu. A baya mun fara yin program ɗinmu kamar ma ba ma ɗauka ne, sai muka zo muka fara ɗauka, muna tura musu report a hankali, har suka zo suka yi commission ɗina as secretary na wannan foundation.
To Malam Umar, idan na fahimce ka, ita wannan ƙungiya tana da reshe a ƙasar waje wanda ita ce take yaɗuwa har ya zo ga Kaduna kuma har ya zo ga gasa.
Na. Eh,
A ita ƙungiyar, tunda a cikin bayanin karatu ka ce kun registration, akwai wani benefit da ake kiran shi da Hausa, akwai wani incomes ko me ne kuke kiran shi ku? Akwai wani karuwa, Kuɗin karuwa, tunda za ka abin da za ka je ka registration, ila akwai wani kuɗin shiga da zai riƙa fitowa daga America, daloli, wanda mu ma za a watso mana nan domin mu ci gaba da watsa program, ko a'a akwai wani yanayi ne na tsarin da kuka ɗaukar ma kanku ko suka ɗora ku a kai ne yadda za a riƙa wayar ma da mutane kai, ta yadda report ɗin da kuke kaiwa shi ne za a duba ƙoƙarin ku ko a ƴanta ku har ya zama to kuma wato ana ɗan samun kuɗin mota da sauransu?
Wani haka. A hakikanin gaskiya ba ma samun wani kuɗin shiga, tunda in aka ce NGO, kowa ya san non-governmental organization, ƙungiya ne wanda ba a samun wani abu, mutum ne zai sa kanshi as volunteer.
Wanda mu muna volunteer ne, saɓanin yadda muka ga ƙasan ta juya, ba matasan ba, ba mata ba, ba ƙananan yara ba, dattijai ba, tsofaffi hatta su muna samun su da irin wannan matsalolin na shaye-shaye, wanda muka ga ya kamata a ce mu sa kanmu mu ma akan ba da gudunmawa wurin yaƙi da wannan abun. Ba wani abu muke samu ba, illa iyaka registration da muka yi da su, mun yi rijista da su ne a matsayin cewa su san cewa muna daga cikin waɗanda muke yaƙi da wannan abun. Amma daga can wurin su babu abin da muke samu, sai dai idan muna buƙatar kamar materials. Abin da ake nufi da materials shine wani takarda wanda muke amfani da su, sukan ba mu support ta wannan wurin. Amma duk wani abu da za mu haɗa mu yi ko mu je mu gabatar, mu ne muke zama sai mu yi wani abu kamar adashe haka, muna ajiye kuɗi duk sati ko duk kwanaki kafin mu ga me muka tattara, abin da muka sa gaba muka ce za mu yi, za mu iya yin shi ko kuma ba za mu iya ba. In muka ga ba zai kai ba, za mu ƙara ɗaga wa zuwa wani ɗan lokaci kafin mu haɗa iya abin da za mu haɗa, sai mu je mu gabatar da abin da za mu gabatar.
Na'am. Malam Umar, wannan wato in na fahimce ka shine wannan wata haɗaka ce ta sa kai da kuma taimaka wa juna. Ta yadda za a gudu tare a tsira tare.
Hakika. Hakika.
Ita wannan ƙungiya taku, menene kaɗan daga cikin manufofinta da tsarinta?
Eh, asalin manufofinta zan iya gabatar da su, amma zan iya yin su a turanci ta yadda bayan na karanta zan fassara insha Allah. Introduction shine aka ce, "The Foundation for a Drug Free World is a non-profit organization." Wani ƙungiya ne wanda ba wai ana samun wani kuɗi ba ne. Our aim is to educate individual and communities. Mu aikin da muke muna yi don mu wayar ma al'umma kai game da shaye-shaye da kuma waɗanda suke cikin unguwanni da sauransu, saboda su san haɗarurrukan shaye-shaye. Wannan abun ya fara daga kan ilimi. Mukan zauna mu je makarantu mu yi providing kamar booklets ɗinmu, akwai CD na videos wanda suke buƙata muna ba su, wanda suke da abin kallo a gida muna ba su. Sannan kuma muna ba da asalin bayanai game da shaye-shaye. Sannan abu na biyu akwai prevention. Muna mayar da hankali matuƙa akan wayar ma mutane da kai. Wani lokaci ma muna abu kamar irin a ce kamar siyasa, mukan fito cikin gari da members ɗinmu, mu fito muna ba da booklet, muna gaya, muna faɗin ma al'umma abubuwan da muke, mu nuna musu wannan abun gashi nan, za ka iya zuwa ka karanta, zai iya taimaka ma ta wurin iyalanka ko wani ɗan uwanka da sauransu. Duk muna yin wa'annan abubuwan. Sai kuma collaboration. Wani lokaci muna zuwa irin mu ga wani organization ne wanda suke ƙoƙarin yin yaƙi da irin wa'annan abubuwan. In mu ba mu same su ba ma, su sukan, in suka ga kamar flyers ɗinmu ko booklet ɗinmu, sukan neme mu, sai mu zauna mu yi shawarwari da su, mu nema abin da ba mu sani ba, mu nuna musu muna buƙatar mu sani, sukan sanar da mu. Su ma suna buƙatar wani abu, mukan ba su duk wani abin da suke buƙata. Sai empowerment, wanda na riga na yi magana a nan. Muna haɗa kanmu ne mu yi wasu abubuwa, eh, kamar adashi yadda na yi bayani, muna haɗa kanmu za mu yi abu kafin mu gudanar da wannan abubuwan. Sai advocacy. Advocacy yana nufin irin kamar irin samar da lafiya. Akwai wanda za ka samu irin sun yi shaye-shaye, abin ya aure su da sauransu. To a baya wanda idan muka je muka ɗan wayar ma mutane da kai, wani lokaci mutum yana buƙatar magani, sai mu nuna masa za mu iya iya ƙoƙarin mu gani dan magungunan da ya kamata, da yake mun riga mun collaboration da su wannan abin psychiatric, mukan ɗan je mu nuna musu ga abubuwan da muka yi ji bayanai na wannan mashayi ne a da, amma yanzu yana so ya bari, yanzu da me za a taimaka mai? Su sukan ɗan provide ne wasu ɗan magunguna wanda zai amfani da shi ya samu ya rage raɗaɗin wannan ciwon da yake damun shi. Sai kuma volunteerism, wanda kowa a cikin organization ɗin nan, duk wani member mun riga mun sanar da shi duk abin da za mu yi volunteer.
Don mu yaƙi wannan abubuwan da ke damun al'umma, ko in ce duniya gaba ɗaya. Sannan kuma akwai global outreach. Mu damuwanmu ba wai ƙasan ba ne ma nan Najeriya kaɗai ba, hatta wasu ƙasashen ma duk waɗannan abubuwan yana damun al'umma. Ya kamata a ce wannan abubuwan matasa su sani cewa ba wani abu ba ne na ci gaban rayuwarsu. Ya kamata a ce su riƙa jan jiki da shi, ko da a ce mutum bai daina ba, zai iya ragewa ta yadda za a samu sauƙin wannan abubuwan. Sai kuma impact, wanda organization ɗin nan yana samar da duk wani abu na koyarwa game da shaye-shaye, kama daga kan abubuwan da mutum yake sha, illolin shi da sauransu. Duk yana bayanan duk suna nan a cikin booklet ɗinmu, wanda akwai wiwi, akwai taba sigari, akwai giya, wanda yanzu haka za ka ga 'ya'yan Hausawa ma wasu daga ciki suna mu'amala da giya da wasu abubuwa wanda makamancin wa'annan abubuwan. Akwai irin su inhalant, irin su kuskura da wasu abubuwa. Duk irin wa'annan abubuwan akan yi amfani da su a yi shaye-shaye da su. To duk damuwanmu mu wayar ma matasa da kai ga wa'annan abubuwan ne wa'annan lissafi.
To, masu kallon mu da sauraron mu, kun ji manufofin ita wannan ƙungiya daga bakin sakataranta Umar Ibrahim. Kamar yadda na faɗa a shimfiɗa cewa wannan damuwa ce wadda ta damu gidan kowa, wanda duk mutumin da yake da imani, yake da mutunci, yake da kunya, ba zai so a ce ya tsinci kanshi a cikin irin wannan ba, shi karan kanshi, bare a ce wani nashi ko 'ya'yan shi ko matan shi. Dole ne mu tashi mu haɗa kai da ƙarfi da ƙarfe domin mu taimaki al'umma. Kullum na faɗan wannan magana, nakan ce zamanto kana ɗaya daga cikin mutane wanda kake amfanar al'umma, ba kana ɗaya daga cikin mutanen da ake tir da kai ba. Wannan shine magana ta da nake ta maimaitawa, wanda lokacin da ba ka shiga ƙasa, kana kabari, ana nan ana amfanuwa da alkhairinka. Kar ka kuskura ka bar sharri a bayan ƙasa, wanda wannan sharrin shi zai riƙa gudana zuwa kabarinka. Allah ya kyauta. Masu kallon mu da sauraron mu, ku biyo mu, za mu ɗan tsayar mu sha ruwa domin mu ɗora daga abubuwan da za mu ji daga baki. Sauraron mu, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri na musamman wanda muke gabatarwa da baƙonmu Malam Umar Ibrahim, sakatare wanda yake ɗaya daga cikin wanda suke yaƙi da ta'ammali da mugayen ƙwayoyi. Malam Umar, mun ji bayani da kuma shimfiɗa da kai akan wannan matsala ta shaye-shaye. Abinda masu kallo da sauraro za su so su ji shine, tunda ita wannan harka ta shaye-shaye, kamar yadda ka faɗa a bayaninka, ta fantsama. Ba maza ba, ba mata ba, ba yara ba, ba manya ba.
Hakika.
To ta yaya kuke tunkarar al'umma idan kuka zo za ku yi wannan aiki?
Eh, wato kamar matasa, mukan duba mu ga akwai yanayi wanda in ka ga mutum yana yin mu'amala da irin waɗannan abubuwan ko kuma wani taro haka irin nasu, mukan tunkari wannan taron ba tare da wani tsoro ba ko wani fargaba. Mukan yi musu sallama, mu ja ra'ayinsu da wasa da tsokana da dariya da sauransu. Wasu daga cikinsu su ga kamar mu wasu jami'ai ne wanda muna ƙoƙarin janyo musu hankali don a zo a kama su. To amma a hankali a hankali sai su fahimci cewa ba irin haka ba ne. Don muka fahimci yadda suke, sai mu zauna da su, mu fara kamar irin labari, sai mu fara nuna musu illolin shaye-shaye da abubuwan da kuma ya faffaru da kamar masu shaye-shaye a baya. Wane ya sha, ga abin da ya faru da shi. Mu ba su misali da mahaukata waɗanda suka yi shaye-shaye suka haukace wurin gasa da sauransu. Sannan kuma mu nuna musu waɗanda suka kamu da wani cuta a cikin ƙirjinsu ta wannan hayaƙin da suke sha, sanadiyan wannan hayaƙin ko kuma wani ƙwaya wanda wani yake mu'amala da shi. A haka muke tunkarar su, mu zauna da su kuma su fahimce mu, mu ba su shawarwari. Wasu daga cikinsu su fahimce mu, su ɗauki shawarar mu, har mu fara ma wannan tafiyar da su. Domin a yanzu haka akwai matasa da dama da muke wannan tafiyar da su, da wasu daga cikin 'yan mata. Kamar matan aure su kuma akwai mata da muke da su waɗanda suke cikin ƙungiyar mu ɗin nan, su ma sukan shiga gidaje su riƙa zama da iyaye, suna nuna musu idan kina da ƴa mace ta shiga harkar shaye-shaye, ga irin alamomin da za ki gani wanda ƴarki ta fara mu'amala da wasu ƙwayoyi. Maza kuma in muka haɗa Taro kamar na community mukan sanar da su, domin za ka ga ɗa ne ya saba ya zo ya gaishe ka, ya tsuguna ya gaishe ka, amma wata ran ya shigo gida kawai zai zo ya gaishe ka ne a tsaye kawai, yana ƙasa ƙasa da kanshi, baya so ka haɗa ido da shi ya wuce. Duk kusan irin waɗannan alamomi ne na mutum matashi ya fara shaye-shaye.
To, alhamdulillah, Malam Umar, kamar tunda abu ne wanda ya shafi al'umma, kuna da wani shiri ne na tsari wanda kuke yi a gwamnatance wanda za ku riƙa zama da shugabanni na al'umma, kama daga na siyasa ko kuma iyayen sarakuna, wanda za ku riƙa zama da su domin su ne alhakin al'umma take kansu aka ɗora musu, kama daga masu unguwanni zuwa dagatai zuwa hakimai? Kuna irin ziyartar su ku kawo musu wannan manufar ta yadda za ku samu ƙarfin gwiwar gabatar da wannan aikin, ko kuwa wannan aikin tukunna tukun sai kuɗin shiga ya fara ƙarfi tukunna?
To ai kusan mu ba wai kuɗin shiga ma muke samu ba.
Duk abubuwan da ai ka san akwai abin da babu yadda za a yi irin wannan rayuwar ya sai da kuɗi.
Eh, haka ne.
So dole ne ya zamanto su waɗannan shugabanni kun yi collaboration da su domin taimakawa. Aiki ne na Allah kuma aiki ne na taimako. Amma ba a yin da'awa, yanzu malamai suka ce, sai da da'awa. Dole ne ya zamanto kun shiga cikin su, an samu ƙarfin gwiwa ta yadda in suka ga yanayin aikin da kuke ma al'umma, to wannan ba sai an yi magana ba. Akan tambayar da zan maka nan gaba ba ta zo ba, ina sauraron ka.
Na'am. To, haƙiƙanin gaskiya wannan collaboration muna yi da masu unguwanni da makarantu. Sannan kuma daga cikin 'yan siyasa akwai waɗanda 'yan siyasan da mun kai musu takarda na courtesy visit, wanda muna so mu gansu, mu nuna musu manufanmu na wannan ƙungiya da kuma abubuwan da muke yi. Kama ga har yanzu gaskiya ɗaya daga cikinsu ba wanda ya kira mu muka zauna da shi, amma kuma ba mu gajiya ba, mun ci gaba da yin wannan abin da muka ɗauka. Dama can mun ɗauka mun ce za mu yi don Allah, kuma gashi nan muna ta yi. Insha Allah babu abin da yake gagarar mu, har yanzu muna ta yi, kuma insha Allah muna samun nasara na wayannan abubuwan da muke kai.
To, abin da ya sa ka ina ta maka bayani akan kuɗin shigar nan, saboda wannan harka da kuka ɗauko ta harkar shaye-shaye ba ƙaramar aba ba ce. Magana ce mai girma ko magana ce ta saboda Allah, tana neman taimako da tallafi. Saboda akwai bayin Allah da ba sa buƙatar ma yawan magana. Ga su suna shaye-shaye, ni na san su da dama. Wanda idan ka zazzauna da su, ka tattauna da su akan abin da ya sa suka fara shaye-shaye na, sai ga bai taka kara ya karya ba. Wannan wanda bai taka kara ya karya ba, kana samun wata 'yan naira 50,000 ka sai mai injin ban ruwa ko injin faci ko wani abu, wallahi ya daina wannan shaye-shaye. To kaga ko har idan akwai ƙungiya foundation irin wannan, to yana da kyau ya zama to an bunƙasa ta, an faɗaɗa tunaninta ta yadda za a riƙa jawo mutane, ta yadda wani za ka ga ɗan wannan jarin da za a bashi, to idan ba a samu shugabanni da al'umma a ciki an haɗu an haɗa ƙarfi da ƙarfi, sai ka ga abun yana nema ba zai yi abin da shi sa ka ji nake taimaka maka maganar kuɗin shiga, kuɗin shiga. Wannan shi ne manufata. Ban sani ba a cikin tafiyar ko kun samu irin waɗannan, ko mata ko maza su ce su ni ga abin da ya jawo mun ma na fara wannan, ga abin da ya jawo mun, ko kuna samun irin wannan?
Gaskiya muna samu. Duk inda muka je taro muka zauna, mukan ji manufofin mutane da kuma dalilan da yake sa su cikin harkan wannan shaye-shaye. Akwai wanda rashin sana'a ne, akwai kuma wanda suna da sana'a, kawai dai suna yi ne don jin daɗin rayuwa da sauransu. Wani kuma dukiya ne za ka ga ya mai yawa ma, maimakon ya je ci abinci sai ya faɗa cikin wannan harkan na shaye-shaye. Wasu kuma kwanan waje, kamar kwanan waje ma yana taimakawa. Za ka ga gida ne, ga gida amma ba wurin kwana. Za ka ga yaro zai je kwana a waje, ba a san wasu irin abokai zai haɗu da su ba. Duk irin waɗannan abubuwan da kuma wasu yara masu sakacin iyaye ne yake kawo waɗannan abubuwan. Amma maganar gaskiya malam, akwai rehabilitation center da ya kamata a ce gwamnati da za ta duba wannan al'amarin namu, abubuwan da muke yi duk a proposal ɗinmu mun kawo waɗannan bayanan na maganan yadda za a yi treatment da kuma yadda za a ƙirƙira rehabilitation center, wanda idan mutum mai yin mu'amala da irin waɗannan ƙwayoyin ya fita daga cikin shi, ya za a yi mu taimaka mai. Duk kusan idan muka zauna taro mukan kawo wannan magana a tsakaninmu. Yanzu muna kai wasu.
Suna ƙoƙarin su fita, to amma kuma ba su da abin wani sana'a mai ƙarfi ko kuma wani abin da za su yi, ko kuma ba su da wani abu da suka koya a rayuwarsu na sana'a. Yaya za a yi mu taimake su? Ko da a ce sun ji sun daina sha, to ya za a yi su riƙa samun kuɗin shiga? Wani kamar 'yan daba yanzu, abubuwan da ke faruwa, za ka ga wani rashin kuɗi ne zai sa shi ya je ya ƙwace ma wani waya, ya kai ga har kisa, ko ƙwatan mashin ko keke napep da sauransu. Duk kusan irin masu yin wa'annan, za ka duba za ka ga suna shaye-shaye, suna shaye-shaye. To amma asalin abin da su mashayan ba sa ganewa shine duk fa mai siyar da wannan abin, za ka ga dila mai shigo da shi, ɗan shi baya yi, matar shi ba ta yi, wani ɗan uwan shi in ya fahimci yana yi zai sa ma a kulle shi ne ko a adana shi a wani wuri, amma su sai su zo suna siyowa su ba mutane.
Amma su suke siyo da su kawo.
Akwai rashin tunani akan wannan abun ma na masu mu'amala da waɗannan miyagun ƙwayoyi.
To, Malam Umar, alhamdulillah, mun ji bayanai sosai kuma mun gamsu kuma an amfana. Muna fatan al'umma, kamar yadda kuka ji Malam Umar ya yi wannan bayani, ita wannan ƙungiya ba wai ta tsaya iya Kaduna ba ne ko a iya Rigasa. Za a iya ɗaukar ta a kambama ta a duk inda ake so a taimaka a matsayinka na ɗan ƙasa mai kishi, mai kishin ƙasa, mai kishin addini, mai kishin al'umma. Wannan shine kiran da muke ta yi, ka zamanto mai amfani a cikin al'umma. Wanda ko bayan baka za a riƙa tuna ka ana cewa ga ayyuka na alkhairi da ka gabatar kuma gashi suna amfana al'umma. Kuma wannan shine kalaman da nake maimaitawa. Zan ƙara maimaita su a irin wannan zama. Duk da na yi su a wani zama da na yi na TikTok, amma mutane da yake ba su da fahimta, mutane ba sa ganewa. Na ce al'umma sun kasu kashi uku. Akwai wanda yadda ka san guba haka yake. Guba shine cuta acid. Za ka ga bai da amfani a cikin al'umma. Na biyu, akwai wanda kuma za ka same shi kamar magani yake. Ana neman magani idan aka samu ciwo, to ana samun shi za a ga an warke. Kaga wannan ɗaya ne daga cikin mai amfani. Sannan na ce na uku, mutane akwai wanda kamar abinci yake. Kamar abinci shine dole sai an neme shi. To kaga ya kamata ka ce a ce cikin waɗannan kana cikin biyu. In dai baka cikin magani, kana cikin abinci. Kar ka zama to cikin guba wanda ake ki. In dai ka zama a cikin waɗannan guda biyu, to za ka taimaki kanka kuma za ka taimaki al'umma, kuma al'umma za su yi alfahari da kai, kuma kai ma insha Allah ana maka kyakkyawan zaton Allah da in dai ka shigo cikin waɗannan biyun za ka samu tsira kuma za ka samu rahama ta Ubangiji. Muna godiya sosai da wannan ziyara da ka kawo, kuma insha Allah ba iyakarta kenan ba, kamar yadda muka tattauna, za ku riƙa bibiyar shirye-shiryen naku mu ga yadda za a yi al'umma su fahimci abin kuma a ɗabbaƙa abin a cikin yana tunanin ɗabbaƙawa an fahimce ni shine a riƙa gudanar da aikin da ake yi wato a cikin al'umma. Allah ya saka da alkhairi, mun gode.
To amin summa.
Masu kallon mu da sauraron mu, a nan muke tunanin za mu rufe wannan shiri gaba ɗaya saboda yanayin lokaci, amma ba wai don mun gaji da maganar ba ko kuma da abubuwan da yake gaya mana. Kuma insha Allah akwai shirye-shirye da za su riƙa gabatarwa, za kuma mu riƙa bibiya ko muna kawo muku a wannan tasha ta mai albarka ta Tilawa TV. Muna godiya, insha Allah sai mun haɗa wani mako. Wannan shine abin da ɗin naku.
Eh, wannan shine booklet wanda muke amfani da shi. Kusan duk wanda booklet zai shiga hannun shi zai ga wannan alama a jikin booklet ɗin, wanda ya zagaye cikin garin Kaduna da kuma wasu garuruwa ma a nan cikin Najeriya gaba ɗaya.
Na, insha Allah. To ba damuwa, mun gode Malam Umar, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kai gida lafiya. A madadin wanda ya ɗauke mu a kyamara shine Hussaini Ismail, sai kuma wanda ya ɗora mu a live a TikTok shine wato producer mu na Kaduna, Nafi'u Suleiman, sai kuma ni da na shirya na gabatar, Shu'aibu Ibrahim Akarami, muke cewa ku biyo mu a wani makon. Ma'assalam.